To, masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci cikin wannan shiri na Mazan Jiya. Kamar yadda kuka sani, shirin Mazan Jiya shiri ne da ke tattaunawa da waɗanda suka ga jiya suka ga yau, ake kuma sa rai su ga gobe a gwagwarmayar rayuwa, waɗanda suka taimaka wajen ci gaban ɓangarori da yawa na rayuwar al'umma da muke ciki a yanzu haka. A wannan karo shirin ya ziyarci wani tsohon wato soja ne wadda ya kasance daga cikin waɗanda suka yi yaƙi na basasa a wannan ƙasa tamu Najeriya, kuma gashi har yau yana raye, wadda muka zo domin ji ta bakin shi yadda rayuwa ta kasance tun ana cikin lokacin ƙuruciya har aka kai ga wannan lokaci.
Amma na sani a filin daga, idan wuri ya yi wuri, idan wuta ta yi wuta, in an rasa hanya, idan waje ya cuɗe sai an haɗa da ‘yan atilare. Maza ba ne masu suna na gwamna yanyamawan daji, bayan wuta ina wani aikin. Ina maza manema suna, lokacin ana buɗe wuta, wuri ya yi wuri, waɗansu sojojinmu sun haura ruwa, waɗansu na nan gefen. Na ji tausayin wani soja, gagada ta karye, na ji tausayin wani soja, su baba tsufa ya zo ga zuciya tana son yaƙi.
Sunana Ɗanladi Mai Gemu, ni ne kuma farkon chairman na tsofin soja na masu pension na Plateau. Na yi shekara 10 na shugabanci, na kama haya yantaya. Ni kuma ina ga ina da kusa shekara, ina da 79 yanzu.
A duniya.
A duniya, ina da 79. Kamar da na fara fada, na sauka, aikin ya zo da ni wato.
A ina aka haife ka, baba?
A Mangu, cikin Mangu.
A wace shekara?
Yanzu ina da shekara din shine 79. Shekaruna kenan. Kasan zamanin da wani mun yaki da jahilci, muna rubuta kasa ne. Kasan ba mu yi wani makaranta sun nisa ba. To da na sauka nan gidan da na riga na fada, sai an zo an buɗe, an ba da independent, ina Jos nan.
Wato an ba da 'yancin mulki.
Yawwa, sai na kama, na bar aiki nama, na zo na kama aiki abu independent na kusa da gida su babanmu. Da na kama aiki a wurin, to wurin ne sai na shaku da jama'a, na shaku kabilu kala-kala. Ni nan kuma abokanai na Hausawa ne duka, tunda aiki naman ina yi. To da na sauka ina nan independent, to me zai faru? To kun san zamanin da komai na tafiya daidai.
Wato ba matsalar ƙabilanci da addini da nuna ɓangaranci.
Babu, babu, Babu wannan sam.
Wato abubuwa na tafiya daidai.
Sosai.
Ana ƙaunar juna.
Sosai. A wurin ne ina aiki a wurin, na shaku. To, sai gidansu. Ka san lokacin ana maulidi a gidan.
Gidan su wa kenan?
Gidan su Shehu na Kande, Alhaji Shehu na Kande. To, a wurin ne fa, a wurin ne kabilu sun haɗu a wurin. Alhaji a lokacin kadan zai fita, kasan yawan kabilu, cin abinci a wurin ne. Ba bambanci, kadan ya fito, an fito da abinci a gidan, sai a ce gurbo na ba su, kwarewa na ba su gurba kaza, a ba su gurba kaza. To wurin nan fa.
Wato gungu-gungu, ƙungiya Ake ciyar da ku a gidan Alhaji Salihu
Gungu gungu, kungiya kungiya. Ana ta bayarwa. To wurin ne fa na shaku da su Alhaji Sani, da su Alhaji su Dodo, da su MG, abokanai na kenan fa. Su Karku da su Maraya nan duka, da su Alhaji Haruna duka, da su duka mun shaku a wurin. Don independent.
Yanzu dai a cikin waɗanda ka lissafa, ina ga Ƙarƙuzin ne kawai yake da rai, sauran fa wanda mu muka sani, sauran fa?
Sauran fa Don lokacin da na Jos nan, lokacin da na zo daga soja, da na kama haya can, to duk mutuwan da aka yi duk gaba ɗaya na zuwa.
Yau wato baba, na ɗan mai da kai baya, yaushe ne ka tafi aikin soja?
Tafiyan ya tashi na tashiwan yaki na Biafra shine na tafi.
An ɗauke ku ne kamar yadda ake ɗaukan sojoji, ko dai an ɗauke ku ne musamman don ku je ku yi yaƙi a wancan lokaci?
An doke mu, an doke sojoji. Ba ni kadai ne garin ba. Mun shiga da su Aliyu da su wadansu shushiya da da suna gari nan. Mun shiga da yawa da yaran Hausa. To shi Aliyu ya mutu. Don da shi ne yaron alkali na Jos nan. Allah ya mashi rasuwa. To mun je, Allah ya fishe wadansu, wadansu mutu. To da na zo gari nan kuma, da na zo gari nan sai na kama, da na ritaya daga soja, shine sai na kama haya, an zabe na zama chairman na union din na fenci na tsofin sojoji da farin kayan duka. Da duk police ba wani ban riƙe su a Plateau nan ba. Duk na riƙe lokacin muna, na riƙe kowa da kowa. To, gaskiya na gani abin da shi minista ya yi. Minista ya doki gado abin da mahaifa sun yi. Don kagan gidan rediyo nan ya haɗa kan kabilu kala-kala.
Da TV.
Da TV duk ya haɗa kan kabilu. To abin na yi a gidansu kenan. Abin na yi kenan. Ka zo ko kaiwa ne, wasu da fita da Zambia fa, wasu daga Niger farare fa, sai ka zo sun haɗu a gidan, duk abinci a free a gidansu. Komai da komai a free. Mu Mangu ne, kabila ne, wa kai ba kabilan Jos wani bai ci abinci a gidan ba. Ka gani ko? Kafin mu tafi soja.
Baba, me yasa to yanzu yanayi ya canza ba a irin waɗannan abubuwa?
To ka san abin da ya canja, an ce ƙarshen zamani ba abin da ba za a gani ba. Sanyin kona ba, daga gani yaro da baba ma ba shiryu. Karshen zamanin kenan. Kuma aya sun fara cikin Mata Sura 24 nan, da kuma su ayoyin sun ce kona zai sanyi. Kona zai sanyi.
Wato ƙauna zai sanyi.
Zai sanyi ma mutane. To abin da yake tafiya kenan yanzu. Abin da yake tafiya kenan, ƙarshen zamani ne. Kadan ba haka ba, iri abin da su an yi mana Jos nan, ai ba wanda zai ce, haba. Wani lokaci na yi tunani, zan dinga tunani. Zaman kawan mutuwan da aka yi a gari nan, ba inda ban taka ba. Alhaji Zolo da ya mutu, ina nan an zo na tare ni a wurin. Alhaji Musa Sati ya mutu da yaron shi shama ne na fati yanzu nan. Duk mun zo na tare da su a wurin. Sannan kuma su ga su kai, su Alhaji Talle ne, duka gaba da cin garin, ba wanda ban taka ba. Bauchi, muna zaman kuna jin a kege yayi, wani da ya tuka Solomon Lar. To duk matan ta mutu na mun zo na ta duka. Kun zo cikin masallaci na Zololo na ni na shiga ciki. An zo gani, kaga ni Kirista ne ko ba ka ba? Amma duk da an ba na shiga ciki na hira. Gidansu, gidan Alhaji Haba, a wurin ne fa.
Salihu na Kano.
Duka duka, har wasu ma suna barci a wurin fa. A da ba, a kan me? Ba bambanci, ba bambanci, ba komai. To kamar da na faɗa maka din, wato ƙarshen zamani ne. Na fara kwance na zan dinga tune ne. Ba gani inda nike ba, kagan yanzu ka gani shekara na ɗaya ɗaya, 11 ba lafiya. Ba lafiya, ba gashi kun zo kun gaishe ni ba. Ko nan kenan. Allah ya ba ku kona da hajiya duka. Allah ya ba ku kona. Shi yasa ku nemi shi Alhaji. Ya nemi kagan konan kenan ba manta ba. To duk da haka ka gani a ciki yanzu yaran su Alhajin duka ɗaya ɗaya ban sani ba ko to ban sani ba. Da Jasko muna ta zuwa Jasko kullum. Lokaci
Ka yana daga cikin sojojin da suka yi yaƙin basasa a Najeriya. Ya abin ya kasance?
To, Allah ya mu da mun fito da rai, Allah ya fishe mu. Gaskiya, kadan ka gan yaƙin, ko an ce ka yi yaki ba za ka yi ba. Don yaƙin, to bam na soka, igwa na soka, nakiya yana tashi, ba abin da ba mu gani ba.
Lokacin da mun je kama na su Janar su Buhari duka muna tare. Allah ya fishe mu duka. Mun fita, wasu sun mutu. To gaskiya, kamar da ka tambaye ni, yaki ba abu mai so ba ne. Duk mutum yana konan yaki bai san yaki ba. Yaki zai raba ka da gidanka, sai ka fasa ba inda zaka tafi, kana yawo, kana tafiya ba tunani ma. To yaki ba, mun yaki da nyamar sun gan ba wahalan ba su gani ba fa. Wasu suna cin ciyawa fa, wasu cikin su ya kumbura fa. To sai ya zama na ce kai, Allah ka sa yaki na ya kare. Allah ya ikon shi yaki ya kare. To gaskiya zan ce kona ne.
Bari mu je hutu na rabin lokaci mu dawo. Masu kallon tashar Unity TV, kuna tare ne da shirin nan na mazan jiya, inda muke tattaunawa da wani tsohon soja da ya ga yaƙin basasa a Najeriya. Idan mun dawo za mu ɗora, a dakace mu.
Unity. Unity.
Albishirinku masu kallon tashar talabijin ta Unity TV, nesa ta zo kusa, domin kuwa mun shirya tsab domin kawo muku ƙayataccen shirin nan namu Isa Lafiya Jirgin Unity. Kamar yadda kuka sani, shirin mu Isa Lafiya Jirgin Unity shiri ne wanda ke tattauna akan batutuwa waɗanda suka shafi siyasa.
Ita fa demokradiyya ta kafu ne akan turaka guda uku: ɓangaren majalisa da ɓangaren shari'a da kuma ɓangaren zartaswa.
Tsaro.
Babu tsaro, babu ci gaba.
Tattalin arziki.
To shi tattalin arziki shine ginshiki na zaman al'umma. Idan aka samu tattalin arziki ya yi kyau, za ka samu siyasar ƙasa ta yi kyau, bin dokoki zai inganta, zamantakewar al'umma za su yi kyau. Kuma in aka samu akasin haka, to lallai za a samu matsaloli a dukkan abubuwan da ake gudanar da su a cikin ƙasa.
Da ma duka harkokin da suka shafi al'umma kai tsaye.
Saboda haka muna kira ga samarinmu su tsaya tsayin daka su ga Najeriya ta tsaya da kafofinta. Kar a yi amfani da su wajen tozartar da mutane.
A inda muke gayyato ƙwararru.
Insha Allah za mu zauna lafiya idan muka cire bambance-bambance na addini da kuma kabilanci, muka yi haƙuri da juna, za mu zauna lafiya insha Allah a Najeriya.
Waɗanda suka shahara masana kan fannonin domin yin sharhi tare da fashin baki game da waɗannan batutuwa.
To tilas ne sai an haɗa kai a wa Najeriya aiki inda ya dace kafin a ce an samu abin da ake so a samu game da ita wannan dimokuraɗiyya tamu.
Wannan ya kama banki kaza ya rusa, wannan ya kama kuɗaɗe daga kaza ya tsallaka da su, su suke haifar mana dukkan matsalolin da ƙasa ba za ta zauna lafiya da su ba.
Dukkan samari su tsaya su zama masu kishin ƙasa, masu kishin wannan al'umma. Allah ya zaunar da Najeriya lafiya.
Ku kasance tare da ni Rabiu Abdullahi domin kawo muku ƙayataccen shirin nan namu Isa Lafiya Jirgin Unity duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 12 na rana domin kallon wannan shiri. Ku ci gaba da kasancewa tare da tashar Unity TV. Unity TV, murya cikin nazari. Kasance da Unity TV domin labaru akan al'amuran yau da kullum. Unity TV, murya cikin nazari.
To masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da dawowa. Kuna tare ne da shirin mazan jiya, shiri da ke wato tattaunawa da manyan ko kuma dattijai da suka ga jiya suka ga yau, ake kuma fata su ga gobe a gwagwarmayar rayuwa. A yau muna tare ne da Baba Ɗanladi Dalong, tsohon soja ne wadda ya samu damar yin yaƙi na basasa a Najeriya, kuma har yanzu gashi a raye, wadda muke tattaunawa da shi. Baba, barkanmu da dawowa.
Na gode.
To, a baba, don muka ci gaba da tambayarka, yaya yanayin matasa a da da yanzu aka kwatanta?
Na sa gila saboda idon ba gani sosai. Zamanmu na da, kamar da na fada, kagan zamanmu na da kona. Kona.
Muna maganan matasa, yanzu za ka ga ana cewa matasa ko suna shaye-shaye ko suna abubuwa marasa kyau. Ya da yake da yanzu?
Kai, da kowa na shan ba irin na yanzu ba. Ka gani da akwai biyayya. Ka gani ko? Kadan baba ya kira ka, ka sunkuya ne, ka ji baban me zai faɗa maka. Amma yanzu babu, don ba konan, kamar da ɗazu na faɗa.
Domin da ka gani baban su MG a matsayina na chairman, ai ya kira ni a masallaci na babanmu Shehu na Ganda, Allah ji rai. Na zo na sunkuya yi. Amma da yaran da sai yaran da ba su taɓa yin haka ba. Don tun iyayenmu ne mun bar su kafin mun je soja yi. Dole mu respect nasu. To kakan zamanin yanzu ka kira.
Wato da akwai girmamawa, matasa suna girmama na gaba.
Akwai girmama. Ko ka gan tsoho ma sai ka karɓi mashi kaya ma. Kayan tsoho yana tafiya da kaya. Amma yanzu yara sun gan tsoho da kaya ba za su karɓi ba. Ko ka da kayan ba ruwansu. Kwanakin ma ina tafiya wasu yara ma ba su karɓi kayan ba. Duke na fitar da shi a nan. Dan ƙaramin don ka san ba ƙarfi yanzu. To amma ka gani na sani dai akwai wasu yara, akwai masu biyayyan, ba duka ba ne. Ba duka yaran ba ne. Ko a cikin Jos a lokacin da ana da dan ƙarfi ko na shiga ma ana riƙe man kaya ma. Ka gani ko? Don maka ba irin duk yara ba ne. Akwai masu biyayya. Kaman ku yanzu ba biyayya ne yasa kun zo gidana ba. Da ba biyayya ba za ku zo ba. Amma kun bi hajiya. Allah ya ba ku nasara.
Amin baba.
Allah ya ba ku nasara.
Baba, ya batun wayewa, matasan yanzu ko 'yan yanzu suna ganin kamar su suka fi na da wayewa. Ya batun wayewa in aka haɗa da da yanzu?
To ka gani wayewa shine biyayya. Kai na baka biyayya to ina wayewa? Ai ba wayewa. Mai biyayya ne shine da ka gani da akan biyayya za a ɗauka budurwa ba yaro yayi. Don an san yaro na unguwa mai biyayya ne. Sai ce ke ki aure wani. Kin ga hankalin shi. Za ba sadaka ma za a ba shi. Muna Jos nan.
Wato ko aure a da ana yi ne kawai dangane da biyayya.
Biyayya. Abin da da yake faru kenan. Yarinya za a ɗauka baka ma kan biyayya ma. Kan biyayya za a baka. Don an san ka da biyayya. Amma ka gani yanzu mun sani akwai yara ɗaya ɗaya, ba duka ba ne. Akwai masu biyayyan ai. Akwai wanda ba su biyayya, akwai wanda kuma suna ji maganar iyayensu ai. To abin da yake faru da kenan. Abin da yake faru kenan.
To baba, idan muka dawo batun da ya shafi zamantakewa, duk da da ka fara bayani a kai, ya zamantakewa ko batun yanayin aure da sauransu ake yi a da in aka haɗa da yanzu?
Aure, ka gani ina cikin gari a nan. Lokacin aure na sha aure. A je a zauna, a raba goro, masu wasa su yi wasa ko ba haka ba, mata su zo su dafa abincinsu. A nan, ka ga yanzu zan ce maka ba abin da ba a cikin gari nan. Tun da ka ga na shekara 16, 1960 na zo Jos nan, ai ba ƙarami ba ne. Na daɗe ai.
Wato shekarar ka 60 a Jos.
1960 fa. 1960 ni na bar Mangu na zo Jos nan fa. 1960 kafin a ba da independent ina Jos nan ai. Ka gani? Eh, na yi kwana biyu ai.
Ba kwana
Na yi kwana biyu a Jos nan. Shi ya sa matasa wanda mun girma da su a nan sun sani.
To baba, da yake muna maganar aure ne, ko kana da mata?
Ina da mata, sai dai Allah ya mata rasuwa. Ina da mata, Allah ya ba mu yara da ita tara. Shi ɗayan yaron ya ɗauka kakina.
Shi ma ya shiga aikin soja.
Shi nake training ofisoshi a jan daji a Kaduna. Shi nake masu training yanzu. Shi ya ɗauka kakina. Sharan ba su ɗauka ba. Maza guda uku, 'yan mata shida. To 'yan mata shida.
To ya batun jikoki?
Jikoki sun kai tun kusa da, don ban ƙirga saboda, amma sun yawa ai. Tun kai kusa 30 fa, ko 20 ne, ban ƙirga su duka ba dai. Don an haife, akwai wanda an haife ta a Kaduna. Ba mata yaro na kagan shi ya aure police ne, ita sufeto ne. Tana da yara mashi. To ga na gida. To yaran jikoki ne, amma yaran don akwai na samu tattaɓa kunne kuma ai.
To gashi baba. Yauwa, to na ce baba bai san adadin jikoki ba, kuma za mu tambaya ya tattaɓa kunne ba.
Sun kai 20 da wai ko 30 na jikokin, daga 20 dai da wani abu ko 30. Kagan don wasu sun haife su wadansu ba sai ka ji baba za ta faɗa ma baba cewa wani ta haifu. Ka gani ko?
Wane ta haifu. To kaga mutum ya tsufa ba ka gane abubuwan inda ko nawa suke ba.
To baba, ya batun yanayin shugabanci a da da yanzu? In ka lura yanzu kaman babu yadda tsakanin shugabanni da waɗanda ake shugabanta. Haka batun yake a da?
Ka gani da abin da ni na sani, kadan shugaba muna Jos nan, ina Jos nan, za a aike masu fada cikin gari. A ce sarki ya yi, daga ji an ce hey, sai kowa ya sip. Kuna layi kowa ya sip, za a ce sarki ya ce gobe za a yi kaza, kar wani ya yabo kaza, ya tsonu. Ba mai kankarewa, gobe kuma haka zai faru. Muna Jos nan. An riga announcement. To abin da yake tafiya da kenan.
To me yasa yanzu batun ya canza, baba?
To ka san kamar da na ce maka nan, na ce ƙarshen zamanin kenan. Shi na abubuwan ya rikice yi. Kadan ba haka ba, ai da haba biyaya. Ai biyaya. Ana ta biyaya ma na gaba. Kaga na gaba, ba na gaya maka ba, inda da muna nan a Jos nan ba, kona. Kamar da na riga na faɗa. A kan kona ne sai ga a fito da tuwon kwarya ce ko group nan ku je ku ci wannan, ku je a ci a kofan gidan su, a je a ci wannan, a je a ci wannan. Ba shi na gaya maka yanzu nan ba, na ce shi Alhaji minista kenan, don na kira shi minista ne. Kaga Allah ya ba shi baiwa, Allah ya ba shi baiwa, ya doka matakalin na konan, ga konan gashi, ya yi kamar da gudumawa, ya yi man kona kenan. Ka gani ko? Don lokacin da na ofis nan, duka muna hira. Na gode.
Baba, daga ƙarshe, me kiranka ga matasa? Ganin cewa kuma kun wuce wannan zango na samartaka, yanzu ga inda rayuwa ta zo. Me kiranku ga matasa domin yin abin da ya dace don tabbatar da ci gaban al'umma baki ɗaya?
To inda zan kira matasa, zama masu zama tare da juna, a yi biyayya da juna. Ka gani maka misali, ka gani da mu nan ba irin shi mu, kadan matasa kuna tafiya, akwai na gaba kuna biyayya. To ka gani yanzu nan ban gan ana yin haka kamar da ba. To kamar da ka faɗa, ina kira matasa, ku haɗa kai don ku ne za ku ci gaba da ƙasa nan. Kadan ba haɗa kai, ƙasa ba zai ta tafi ba.
Wato kada a dinga nuna ɓangaranci.
Kada nuna
siyasa da addini da ƙabilanci.
Addini na Allah ne, ko ba haka ba? Addini na Allah ne, kamar da na faɗa lokacin, ai na an san ne ko ni Kirista ne ko ba haka ba. Amma me, duk abin da zai faru a gari nan, ko mutuwa ka yi, ina tare da su. Ali Musa Sati, kamar da na faɗa, ai mun je mun wuni, na Zolo mun wuni, na masu aski, har ba abin da ban yi a gari nan ba. Su Alaital duka gaba ɗaya, duk kuma sun sani. Ka wasu ba su san, wasu yara ba su san ban da lafiya ba. Wasu, amma wasu ba su sani ba, da yawa ba su sani ba. Da sun sani da sun zo sun gaishe ni, kuma ban da ƙarfin da zai. Kaga na fita nan, to na je na dan fita nan dan sha iskan sake dawowa. Abin da nake kenan.
Baba, menene in ka tuna a rayuwa yake sa ka farin ciki?
A nawa, ina da kona na da. Na yi tunani, shi ne kaga na gaya maka na ce, daga wuri ya wani lokaci zan yi tunani kan gado sai me ya faru haka nan ne. Na ce kai da mutum ya tafi a lokacin ma kaga ba za ka gan irin wannan ba. Ka gani ko? To, ko na namu na da na fara tunani ko, sai yi farin ciki. Inda mun so juna. Inda mun so juna. Ka gan Dirjani, ka ga riga na shi ke zuwa ya kama ya je din, ka san shi tela nan na kusa da ofis nawa, na yan taya. Baka waye shi ba.
Ban san shi ba.
Ana kira shi Dirjani. Wani lokaci zai zo man da yada nan da kai da zai ce, "Baba, a je dinka maka wannan." Zan ce, "A je ka dinka." To haka yake zuwa ya same ni nan. Ka hau ma ofis nawa na saman wurin da teloli, ka hau wurin. Wurin mai ofis ma yana fenti har yanzu nan ma. Ni na fentin ofis ɗin ai. Ka hau wurin zaka gani ina ne Dirjani zai ce maka, zai ce, "Baba, yaushe zaka zo ka gan baba?" Don yana zuwa gaishe ni nan. Ka gani ko nan kenan.
To baba, menene in ka tuna ya fi baka baƙin ciki kuma a rayuwa?
Gaskiya Abin da nake tuna yana bani bakin ciki, inda an zo ana fada da juna nan. Wani lokaci zan yi tunani, zan ce kai, me ya sa kadan ba ƙarshen zamani ba, me yake kawo waɗannan abubuwa? A ce ka kashe ɗan uwanka ba tausayi. To abin yana bani tausayi, ba na jin daɗi. Sai in ce me ya kawo wannan ne? Ba ƙauna kamar da. To abin kenan yana bani baƙin.
To me kiranka ga masu irin waɗannan abubuwa?
To sai dai mu ce Allah shirya da su. Mu ce Allah shirya da su, kadan Allah ya shirya su ka gani tun shiryu kenan ai. Don Allah ne mai komai. Allah ne mai komai, Allah ya shirya da su, su gane, su san lallai Allah ne ya ce mu zama tare. Kamar da na faɗa nan, kadan ba zaman tare ba, za mu kwana gari nan mu tashi, mu muna matasa muna farin ciki. A kwana gari nan muna zaga gari nan har gari ya waye. So independent na Bauchi Road da ka san a wurin ne an bani aiki a wurin. Ni na zama garkuwa wurin ai. Mu haɗu a wurin, mu haɗu a wurin, mu ta yaga gari nan ai. A kan zumunci irin na da. To shi ne na fara tuni zan ce kai, kai ko na da me yasa ko ƙarshen zamani kamar da Allah ya ka riga ka faɗa kace ƙarshen zamani ba abin da ba za mu gani ba. Ko shi ne muna gani. To maganan kenan.
Baba Ɗanladi Dalung, muna godiya da lokaci da fatan Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana.
Na gode. Zan ce na farin ciki Hajiya, na gode maki ƙwarai.
Masu kallon tashar Unity TV, 'yan magana sukan ce laifin daɗi ƙarewa. Ga tattaunawa ta yi daɗi da wannan dattijo, amma lokaci ba zai ba mu damar ci gaba ba. A iya nan za mu dakata da shirin a yau. Mun tattauna ne da Baba Ɗanladi Dalung, tsohon soja da ya ga yaƙin basasa da aka yi a Najeriya, wadda kuma ya kira ga masu buƙata a sake irin wannan da su shiga hankulansu su san cewa ba abu ba ne mai daɗi. A madadin dukkanin waɗanda suka yi hidimar tabbatar da shirin na ya zo gare ku, musamman daraktar wannan shiri Hajiya Larai Baba, ni Suleiman Hassan da na gabatar nake cewa mu kasance da ku a wani shirin na Mazan Jiya.
Rama. Amma na faɗa wa ‘ya'yan soja, saboda ikon Allah, ku sani a soja, in kuka sani a soja, in je tirenin depo, idan na ƙara.